أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci na sunna, Masjidu Abi Huraira, wato masallaci da aka yi wa laƙabi da sunan shahararren sahabin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kwamfutar da ta tattara mana wato hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma cikin wannan ƙasaitaccen gari na Sokoto, ba don komai ba sai saboda gabatar da lakca ta mata. Tun lokacin da malamina kuma mai gidana Fadilatu Doktor Almaki Almadani, Malam Mansur Ibrahim Sokoto, ya kira ni a waya, ya ce, "Malam Kabiru, ka yi shuka kuma ka bata baka zuwa ka mata ban ruwa." Na ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Ka shuka sunna a Sokoto kuma tun daga Ramadan ka ke ka shigo cikin garin Sokoto." Na ce, "To gaskiya ka'ida guda ɗaya nake da ita, Sokoto nakan yi Ramadan tafsiri a ciki. To wannan ya sa a shekara ban zuwa Sokoto idan ba ziyara ta zumunci ba. Sauran kwanakin shekara kuma sai a yi haƙuri, sauran jihohi a bamu dama mu je mu musu, mu isar musu da saƙon da ya kamata mu isar." To amma da yake shi a matsayinsa na malami na, maganarsa ba shawara ba ce, umarni ce. Ya ce ba maganan ɗaga ƙafa, walfauro da gaggautawa fararun farilla ne in tattaro yana wani in taho. To lokacin da yake mun wannan magana, ina kan hanya ta zuwa ƙasa mai tsarki domin gabatar da ibada ta umra. Na ce, "To ala gafarta mala, a mun haƙuri, zan tafi Saudiya, amma in Allah ya da ba zan wuce kwana 10 ba zan dawo." Ina Saudiya, ina Madina, mahaifar Annabi, wato ainihin inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. Ina kusa da haram na Madina, sai ga waye shi ya sake bugowa, ya ce, "Ya maganan dawowa, yaushe zaka dawo kuma yaushe zaka iso?" Na ce, "Amin da ya haƙuri na iso tukuna sai mu sa rana." To bayan na iso, Allah ya ba mu iko muka sa wannan lokaci. Lokacin da ya mun text yake gaya mun baramiji da za a gabatar ciki, sai na ga har da lecture ta mata. Duk wa'azi ba wa'azin da yake ban wahala kamar wa'azin mata, saboda suna da kwarjini da yawa. To amma babu yadda na iya, tunda malam ya ce sai an yi, sai dai fatan Allah ya sa alkhairi a ciki. Malam ya ce za mu yi magana akan abin da ya shafi aure da kuma zamantakewa da ta shafi aure. Abubuwan da ya ambata kowanne a ciki yana buƙatar darasi ne mai zaman kansa da ba zai gaza awa 1 ba kamin a fahimci inda aka fuskanta. To amma na san bamu da lokaci, lokacin da muke da shi awa 1 ce tallin tal. A sanadiyar haka bari mu samu koda ɗan wani ɓangare na wata aya da nake ga watakila a taƙaice za ta iya tattaro wasu daga cikin masail da malam ya magana a kansu. To amma kamin nan, alarama, akwai wata aya da za a karanta mana a Suratul Baqara, sai mu canki inda muke buƙata a ciki. Allah madaukin sarki ya ce, "Uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum."
أهل لكم ليلة الصيام الرفث وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Na'am.
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allahu akbar. Wato farkon musulunci, yadda a cikin watan azumin Ramadan lokacin da ake azumi, yadda bai halatta mutum ya kusanci matarsa da rana ba, to da daddare ma haramun ne. Idan azumi ya zo, ƙa'ida ce dole ka ƙaurace wa iyalinka azumin gaba ɗaya. To wannan ya sa an samu su daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dokar ta yi tsanani suka gagara kiyaye ta. To bisa wannan sai Allah maɗaukin sarki ya kawo al'umma sauƙi. Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum. An halatta muku a cikin azumi da daddare, an halatta muku ku kusanci iyalanku. Sai Allah ya ce hunna libasul lakum, su matayenku nan tufafi ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Malamai suka ce wannan gaba hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, ita kadai ta tattaro dukkan matsalar da dan adam yake buƙata kan abin da ya shafi aure. Ina fata ana ganewa. Malamai suka ce abu na farko, yana karantar da mutane muhimmancin auren karan kansa, domin an ce hunna libasul lakum, mata tufafi ne a gare ku, wa antum libasul lahunna, kuma tufafi ne a gare su. Me ake cewa tufafi? Shine sutura da ɗan adam yake sawa ya rufe tsiraicinsa da ita, ko ba haka ba? To an ce matarka tufafi ce a gare ka, kenan wanda bai da mata yaya yake tafiya? Ba ku an samu ba. Na'am, tsirara yake tafiya. An ce miji tufafi ne ga mace, to kenan mace gwauruwa wacce bata da miji yaya take tafiya tunda bata da tufafi? Kenan wannan shi kadai ya isa ya nuna wa ɗan adam cewa aure yana da kima, yana da me, yana da daraja. Da aka kai matsayin da aka siffanta shi da tufafi, mace tufafi ce ga namiji, namiji shi ma tufafi ne ga mace. Wannan ne dalilin da yasa zaka ga duk wanda bai da aure rayuwarsa tana da matsaloli da yawa. Tana da matsaloli ta fuskar lafiyarsa, tana da matsaloli ta fuskar kwakwalwarsa, rayuwar na da matsaloli ta fuskar wato ainihin tunanin shi, ta fuskar tattalin arziki, ta fuskar ibada, ta fuskar addini, ta fuskar neman lada, ta fuskar kowace fuska da ka sani. Wanda bai da mata yana da matsala. Haka matar da bata da miji tana da matsala. Yana da matsala ta fuskoki masu yawan gaske. Kamar yadda na ambata, na ce yana da matsala ta fuskar kwakwalwarsa. Malaman psychology sun ce daga abin da ke kawo ciwon hauka akwai tsawon gorantaka. Idan gwauro ya gwaurantu, ya gwaurance, ya riƙa ya riƙe, to sai ya fara yawan mantuwa. In ba ɗauki mataki ba, daga nan sai ya tazarce. Allah ka gafarta mana. Sannan yana da matsala ta fuskar jin daɗin rayuwarsa. Shi yasa zaka ga mai mata bai da natsuwa, saboda aure shine wanda yake ba da me? Mara mata bai da natsuwa, saboda aure shine yake ba da me? Ango ya ji na ce mai mata bai da natsuwa, ya ce kai akwai gyara a cikin wannan magana. Na'am, mara mata bai da natsuwa. Me yasa mara mata bai da natsuwa? Saboda aure shine wanda yake ba da me? Shine wanda yake ba da natsuwa. Daga lokacin da aka ce mutum bai da iyali, za a gan shi cikin taraddadi da fargaba da rashin natsuwa. Shi yasa a ƙauye in an ga yaro yana rashin hankali sai a ce a masa aure zai natsu. Kuma idan aka masa auren sai ka ga ya natsu, ka rasa yadda aka yi. Kenan aure yana ba da me? Yana ba da natsuwa. Yanzu duk dukiyarka in baka da mata, abinci ba mamaki sai a restaurant zaka ci. Baka haɗa abincin da iyali suka dafa a gida da abincin da aka dafa a hotel, ko ana iya haɗawa? Bar ma abincin karan kansa, ɗauki cokalin da za a ci abincin da shi. Cokalin hotel Da Allah, a wannan ranar kawai mutum nawa suka sa cokalin a bakinsu? Watakila sama da mutum 50, da mai sallah da mara sallah, da Adamu da Umaru da Bulus da Okonko da Jonathan da Biriskila, duka sun sanya cokalin a cikin bakinsu. Wannan cokalin ko an wanke shi, tsaftarsa ta kai cokalin mai gida wanda shi kaɗai yake amfani da shi? Ba ta kai ba. Wannan shi zai nuna muku matsayin aure. Ba nan kaɗai za ka gane matsayin aure ba. Wani malami yana cewa daga inda yake tausayawa wanda bai da aure shine idan ya yi kwalliya babu wanda zai ga kwalliyar. Shi yasa za ka ga goro zai yi wanka, ya shafa mai, ya tsaya, ya gyaggyara, ya daidaita hularsa, amma sai ka ga cewa akwai matsala daga ƙarshe. Sai ya gama kwalliyar gaba ɗaya sai ya fara tunanin to wa zai ga kwalliyar ya yaba, ina zai je a gan shi. Sai ya fito ya kama yawo cikin gari, ya ɗan bi ta ƙofa mai martaba, ya ɗan bi ta bakin kasuwa, duk inda ya san wata 'yan majalisa sai ya ɗan bi ta wurin domin a gan shi. Wanda da yana da mata, idan amarya kawai ta kalli kwalliyar ta ce, "Amma mai gida, shiga kan nan ta yi kwalliya ta biya kuɗin sabulu," da zai haɗu da telan da ya ɗinka rigar sai masa overpayment. Ba don komai ba kawai saboda amarya ta ce rigar ta yi. Daga nan bai da sauran matsala. Shi yasa mutum bai da mata, malamai suka ce ko kwalliya bai iyawa, domin bai da kwalliya advisor, babu wacce take ba shi shawara ya za a daidaita wa kwalliyar sahu. Shi yasa in yi kum, in ba ya sa ba, duk sai ka ga kafaɗarsa da gashi ya zuba, ba wanda zai ce masa ya kaɗe. Ko kuma in ya zo sa hular, maimakon karin hular ya saitin goshinsa, sai ya saitin idonsa, sai ka ce hular ɗan agaji. Abin da dai nake so nuna muku, shi mara mata yana da matsala da yawa. Mara mata ko ɗaki zai fita, aka ce fita yake yi ta baya baya, bai fita ta gaba, saboda dole sai yana yin baya baya, yana jawo ƙofar ɗakin, dan babu dama ya bar ƙofar ɗakin a buɗe. Wannan yana nuna maka cewa a harkokin rayuwa kawai na yau da kullum, mara mata yana da matsala. Idan an ɓata wa mutum rai a waje, aka ce in ya koma gida matarsa sai ta yi me? Sai ta lallashe shi, sai ya koma cikin hayyacinsa. Shi yasa zaka ga mai mata in ya sa'an mata, to duk ɓacin ran da aka masa a waje, da ya shigo cikin gida bai da sauran matsala, saboda da ta gan shi cikin ɓacin rai, duk hikimar da za ta bi ta ga ta cire wannan damuwa daga kwakwalwarsa, ta maye gurbinta da farin ciki da walwala da annashuwa za ta yi, musamman in ta san me take. Dan akwai matan da ba san me suke ba. Akwai wacce za a caza wa mijin kai daga waje, ya shigo cikin gida, ita wai tana can tana shara, ya yi sallama da ƙyar za ta ansa, ya wuce cikin ɗaki, bata ma ɗaga kai ta kalle shi ba, balantana ta ga wani hali yake ci. In ya je zauna a ɗaki ya shiru, ya daɗe a zaune, ya rasa ta ina zai fara, ta ya kwala mata kira, "Talatu," sai ya kira sa uku ta ansa, ta kamo hanya ta zo da ƙyar. "Ya na shigo cikin gida, ya kamata a ce kin zo kin ji me ke tafe da ni." Ta ce, "To ai kai ɗin ne, naga ka shigo wani a tsime tsime hakan nan." To ya shigo a cikin a tsime tsime, ya shigo cikin gida. Wa aka ɗora wa kwangilar cire wannan tsimewar daga fuska sai ya mai gurbinta daga farin ciki? Ke aka ɗorawa, idan har kin san me kike yi. Wannan shi yasa mai mata yake samun natsuwa a cikin gida. Mara mata in an bashi haushi a waje, ya dawo cikin ɗakinsa goro, to sai me? Sai dai ya samu wataƙila katifarsa na mara riga. In NEPA sun ɗauke wuta kuma babu wuta, dama yana cikin matsala. Ba nan matsalar za ta tsaya ba. Wani abokinsa sai ya shigo, yana kwance a ɗakin, sai ya masa ƙafa, ya ce, "Yanzu ƙarfe 10 har ka kwanta?" Sai ya shure shi da ƙafa, ya ce, "Ka tashi ka fito." Kun taɓa ganin mai mata yana kwance akan gadonsa aka shiga aka masa ƙafa? Zai yiwu? A sai dai amarya ta masa ƙafa soyayya, amma ba wai kai wani ɗan amore zo ya shure shi da ƙafa ba. Wannan zai yi? Wannan wani abu ne wanda bai yiwuwa. Idan kana so ka ga mai mata, sai dai ka tsaya daga ƙofar gida kai sallama, ko kuma ka tura yaro, in ya bushi iska daga can cikin gida ya ce ka faɗi sunanka, kai waye da kake sallama? Sai ka ce honorable chairman a local government yana office, ka zo kana so ka gan shi, sai ka faɗi sunanka da purpose of visit. Wannan aure kaɗai yake iya ba ɗan adam wannan. Yanzu kaddara ga alaramma ya haddace Qur'ani daga Bakara har Nasi. Mu ɗauka sai tafiya ta haɗa shi da ga Sautul Hikima. Mu ɗauka Sautul Hikima bai da mata, yana da mata, shi bai da mata. Sai suka je bakunta a gari. Na'am, shi wannan tare da matar shi, alaramma kuma shi kadai. A ina za a sauke wannan wanda ba alaramma ba amma yana da mata? Cikin gida za a kai shi a bashi masauki, ko ba haka ba? Alaramma shi fa ina za a sauke shi? Sai a je shi a shago a zaure, a ce, "To kai alaramma, zauna nan kai ta tilawa, Allah ya ba da sa'a." Amma dai shi mai matar shi za a shiga da shi cikin gida. Kun ga ga Qur'anin izo 60 a kansa, amma saboda rashin mace, ga wanda watakila haddasa bata wuce izo 10 ba, amma albarkan mace, ita macen sai ta zama izo 60, da ya hada da izonsa 10 sai ya zama 70. To heyo alarama uba take. Wannan shi zai nuna muku daraja da kima da aure yake da shi. Ba a nan kima da daraja ta aure take da shi ba, hatta a wajen fuskar tattalin arziki. Buɗi da Allah maɗaukin sarki yake yi mai mata yana da bambanci da buɗin da Allah maɗaukin sarki yake yi wanda bai da mata. Shi yasa da'awar aure na kawo talauci ba yahudiyar da'awa ce, ta saba wa Qur'ani, ta saba wa sunna, kai ta saba wa tunani na ɗan adam ma.
Qur'ani ya nuna aure na kawo wadata, dan cewa in yakunu fuqara ayyughnihimullahu min fadli. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna aure na kawo wadata, don ya nuna wanda ya aure domin kamewa Allah zai taimake shi. Kuma duk garin da ka je a duniya, manya-manyan gidajen da duk zaka gani sai ka samu na masu mata ne, ba na goraye bane. Duk katuwar motar da ta wuce in ka bincika sai ka samu wanda ke da ita yana da mata. Duk wani shago da aka cika da kaya ana sayarwa sai ka samu mai shagon nan yana da mata. Za ka iya samu a cikin garin Sokoto nan akwai mutumin da ke da mata hudu da 'ya'ya barkate, bai ma iya sanin 'ya'yansa sai an ɗauko kalkuleta a kira uwar gida a ce 'ya'yanki nawa, ta ce 17, ta tsakiya ta ce 13, tsakar gida ta ce 9, amarya ta ce 7, sai a buga da kalkuleta a ga yawan 'ya'yan shi. Amma talauci sai dai in ana taɗi in ya ga dama ya sa baki, amma shi bai san me ake cewa talauci ba. Akwai gauron da shi kuma ko budurwa bai da ita, amma a zauren wannan mai kuɗin mai matar yake kwana, kuma sai ya kai ƙarfe 12 na rana bai karya ba. Wannan ya nuna a hankalce ma aure ba talauci yake kawo ba, wadata yake kawo. Mara mata yana da matsala ta fuskar samun lada. Wacce take da miji, ke baki da miji, duk ƙoƙarin ibada ki baki iya kamo ta. Idan mutum yana da mata kai baka da mata, duk ƙoƙarinka baka iya kamo shi wajen samun lada. Idan yayi wa matarsa cefane, lada Allah madaukin sarki zai rubuta mashi. Yanzu mu ɗauka ga mai mata ga mara mata, sai suka samu naira 1000. Kai mai mara mata goro da ka zo masallaci aka yi wa'azi aka nemi taimako za a tafi wa'azi, sai ka ɗauki naira 1000 gaba ɗaya ka bada sadaka, kai shahadar ƙuda. Shi kuma mai mata sai ya ɗauko naira 1000 ɗin shi sai ya bi ta bakin kasuwa, ya samu wani mai gasa kaza mai kyau sai ya siyo da Five Alive mai sanyi, sai ya zo shi da amarya suka ci naman kaza suka sha Five Alive. Wannan mai matar ya fi wannan goron da ya bada sadaka naira 1000 gaba ɗaya lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi, dinarin da ka taimaka aka yi jihadi, da dinarin da ka bada sadaka, da dinarin da ka taimaki gajiyayyu, da dinarin da ka ciyar da iyalanka, wanne ya fi lada? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da ka ciyar da iyalanka shine wanda ya fi lada. Kenan yaya goro zai iya samun irin wannan ladar? Bai da ita. To balantana sauran lada na mu'amala da iyali. In zai shigo cikin gida in ya sallama a rubuta masa lada, ita in ta ansa a rubuta mata lada. Shi goro in zai shiga cikin gida sallaman ma sai ya rasa wace iri zai yi, don in ya ce assalamu alaikum babu kum a cikin gidan, to wa zai yi wa sallama tunda ba kowa a cikin gidan? Saboda haka in ya zo ya tsaya sai dai ya fasallimu ala anfusikum, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ya shiga daga ciki. Idan ta ansa lada, in yana hira da matar shi in ya kalle ta a rubuta masa lada, ita a rubuta mata lada. In ta kalle shi a rubuta mata lada, shi a rubuta masa lada. In ta masa murmushi ta samu lada, ya samu lada. In ya mata murmushi ya samu lada, ta samu lada. In ta bashi ruwa ya sha ya samu lada, ta samu lada. In suna taɗi suna hira ya samu lada, ta samu lada. In yi wasa da ita ya samu lada, ta samu lada. In ya shafa gashin kanta, duk gashin da ya taba a bata lada, a bashi lada. Goro in ya shafa fulonsa zero. Ko akwai lada da za a bashi? Aka rama kalla. To ya za ka iya da shi? In kwanci ya aure da ita a bashi lada, a bata lada. In sun yi wanka duk ruwan da ya jika jikinsu sai an ba su lada saboda ibada su kai. Goro in ya sheka mafarki zero. Abinda nake so nuna muku shine, wato mai mata yana da hanyoyi na income na samun lada, yana da hanyoyin revenue na shigowar lada masu yawa wanda mara mata bai da shi, goro bai da shi, gwauruwa ita ma bata da me, bata da shi. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin me, muhimmancin aure. Ba nan muhimmancin aure ya tsaya ba, hatta a filin alkiyama akwai bambanci tsakanin mai mata da mara mata. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa da Allah zai turo a sanar da ni saura kwana 3 in bar duniya, in akwai yadda zan iya aure kamin kwana 3 nan su cika, to sai na yi aure kamin kwana 3 su cika. Aka ce me yasa? Yace khashiyata an aqifa amama rabbi bi ghairi zawaj. Ina jin tsoron an je lahira an ce gauraye su yi layi a nan, masu mata su yi layi, a same ni a layin gauraye. Yace saboda wannan ko kwana 3 ya saura mun na bar duniya, zan iya kokari na sai na ga cewa na yi aure. Saboda a lahira akwai hanyoyi da yawa da mai mata yake wuce marar mata. Ɗaya daga cikin magabata, ɗansa Allah ya masa rasuwa, yaron yana da shekara 10 a duniya, kuma yaron mahaddacin Alkur'ani mai girma ne. Wannan ya sa mutane hankalinsu ya tashi, amma shi sai aka ga hankalinsa bai tashi ba. Sai mutane suka ce muna mamakin yadda kake ƙaunar yaron nan, Allah ya karɓe shi amma kana cikin natsuwarka. Sai ce kun ga yaron nan? Suka ce eh. Ya ce ban taɓa addu'a Allah ya karɓi rayuwarsa ba, amma a cikin raina na taɓa burin Allah ya karɓi rayuwarsa yana ƙarami. Aka ce me yasa? Ya ce akwai wata rana na yi ni da azumi, da daddare sai na kwanta ina bacci, sai na yi mafarkin kiyama ta tsaya.
Ga rana, mutane na shan wahala, kishin ruwa ya matsa wa mutane lamba. Amma sai ga wasu yara ƙanana sun ɗauko butoci na zinariya daga aljanna da ruwan aljanna a ciki, ruwa na alkausara, ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk, man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Ruwan da in ka sha sau ɗaya ko kishin ruwa ba ka ƙara ji har abada. Da kofuna na zinari suna bi suna zuba wa mutane ruwa suna ba su a filin kiyama. Amma sai su hana wannan, sai su ba wannan. Ya ce da wani yaro ya zo zai wuce, sai na ce, kai, ba ni ruwa in sha. Sai ya kalle ni ya ce, ba zan baka ba. Na ce, saboda me? Ya ce, ka gan mu nan? Ya ce eh. Ya ce, mu yara ne ƙanana da muka mutu tun muna ƙanana, iyayenmu suka yi haƙuri suka koma zuwa ga Allah. Allah ya turo mu mu shayar da iyayenmu ruwa a filin alƙiyama kamin a wuce aljanna. Kaga shi goro duk bala'in kishin ruwa da zai ji a filin alƙiyama, to bai yi auren ba balle ya haihu, ta kaka zai samu wanda zai bashi ruwa ya sha? Idan mai mata da goro suka shiga aljanna, ko a cikin aljanna in kika shiga aljanna tare da goruwa, in ba sa'a ba sai kin mata overtaking. Aljannatu darajat wan naru darakat. Aljanna upstairs ne, wuta kuma downstairs. An gane wannan? Na'am. To ita aljanna, wanda yake aljanna ta ɗaya, in an ɗauke shi an kai shi aljanna hawa na biyu, kamar ke daga nan duniya kai ki aljanna ne. Ma'ana bambancin, the difference is clear. Bambancin aljanna ta biyu tana gaba da ta ɗaya, haka ta uku tana gaba da ta biyu, haka ta huɗu, har zuwa ga maɗaukakiya gaba ɗaya, wacce a nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. To mu ɗauka ga gwauruwa ga wacce take da miji, sun bi Allah a duniya sun shiga aljanna, duka an aje su a aljanna mataki na ɗaya. To suna nan komai na tafiya daidai. To ita wannan wacce take da miji, mijinta ya fi ta ƙoƙarin ibada, ibadarsa ta wuce a aje shi a aljanna ta ɗaya. Ubangiji ya ce a kai shi aljanna ta huɗu ko ta biyar. To kuma Ubangiji ya hukunta matarka a duniya ita ce matarka a lahira, tare za su zauna. Shi za a yi wa demotion a dawo da shi aljanna ta ɗaya, ko ita za a yi wa promotion a kai ta aljanna ta biyar? Wa za a ɗauka a kai? Allah sarkin falala, ba za a masa demotion ba. Sai a ce, to ke da kike aljanna ta ɗaya, domin nan ibada ke ta tsaya, albarkacin kaza kadangare ya sha ruwan kasko, tashi ki iske mijinki a aljanna ta biyar. Suna tare da wannan goruwa suna taɗi, sai su ce, to ke goruwa, Allah ba da sa'a, na gaba yayi gaba. To kenan ko an shiga aljanna, in baka da iyali sai kaga bambanci a ciki. Shi yasa malamai suka ce da aka ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, yana nuna daraja da ɗaukaka da aure yake da shi. Abu na biyu, ayar tana karantar da mu yadda ake neman aure kamar yadda malam ya ambata. Me yasa an ce matarka tufafi ce a gare ka? Na'am. Mu je kasuwa layin yan yadi inda ake sai da yadudduka, ake sai da tufafi. Ya za ki yi ki gane yar ƙauye in ta je yankan yadi a kasuwa? Ya ake gane ɗan ƙauye ba gidaje da ƙiƙi mara kan gado in ya je zai yanki yadi a kasuwa, ya ake a gane shi? In ya je yankan yadi, fentin yadin yake kallo ba kwalitin yadin ba. Haka ne? Wayayye fa ba ruwansa da fentin yadin, ba zai ɗabi ƙyalƙyal banza ba. Me yake dubawa? Kwalitin yadin da nagartar yadin. To tunda an ce matarka tufafi ce a gare ka, yadda ake gane wayayye wanda ya san me yake yi a wajen neman aure, idan ya tafi neman aure, nagartar yarinyar da kwalitin yarinyar yake dubawa, ba irin fentin da Allah maɗaukin sarki yi wa yarinyar ko ƙyale-ƙyale da take da shi ba. Wannan yasa magabata gaba ɗaya in ka kalli aurarrakin su, addini tsantsa suke dubawa yayin da za su yi aure. Mu yanzu an samu matsala da maza da mata duka, da wuya kaga an yi aure don Allah. Duka ana yin aure ne saboda dalilai na duniya. Shi namiji idan zai yi aure, buƙatar shi ya samo kyakkyawa ta zuwa fati, tana sallah kan lokaci ba ta yi ba damuwarsa ba ce, tana hijabi ba ta hijabi ba damuwarsa ba ce, tana yi wa Annabi salati ba ta yi ba damuwarsa ba ce, kamammiya ce ko ballagaza ce, bankaura shaddar kasuwa ba damuwarsa ba ce. Shi dai abin da yake buƙata ta fito kyakkyawa kalar gari. Sai ya siffanta maka siffa sama da 30 na irin matar da zai aura, amma babu addini a ciki. Ba ƙosasshiya ba, ba siririya ba, ba doguwa ba, ba gajeriya ba, mai shan kalangu, murya ta kaman goge, ta ya ta maka wani lissafi. Amma shi da zaka kalle shi kuma shi siffofin da ya ƙirga haka Allah ya shi, sai ka ga ba haka ba ne. Sai gan shi wani dan duku nunu da za a daura masa igiya a kunkumi a azumi a yi tashe da shi, Allah kaɗai san nawa za a tara. Amma ya tsaya yana ta lissafa wasu siffofi waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da dalili akan su ba. Na'am, ba na ce idan namiji zai aure kada ya aure kyakkyawar mata ba, ban ce haka ba. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Ba na ce in mace za ta yi aure kada ta auri mai kuɗi ba.
Ma ajmalu dinu wa duniya idza ijtama'a. Amma abin da nake faɗa shine, idan aka tashi yin aure ko za ku aurar da 'ya'yanku, quality na farko da ake so ku duba, in macen ce mai addini ce ko ba ta da addini, in namiji ne mai addini ne ko bai da addini. Sannan sauran abubuwa in sun biyo baya alhamdulillah, in ba su biyo baya ba an dai samu abin da ya fi komai muhimmanci. Shine menene? Shine addini. Wannan yadda aka yi magabata suke yin aure kenan. Ku saurara ku ji. Wato an samu wani bawan Allah a cikin garin Kufa, yana zagayawa hakan nan cikin gari, yana zagayawa yana zagayawa, sai ya tsinci abin nan tufa, apple. An san apple. Sai ya tsinta, yana ɗauka sai ya fara sha. Ya ci rabi saura rabi, sai ya ɗaga kansa sama, sai ga ashe bishiyar tana cikin wata gona ne. Wani bawan Allah da ake cewa Sabit ibn Qais, reshen shi ya tsallako dangar gonar ya fito waje. To daga nan apple din ya faɗo ƙasa. Yana ganin wannan sai hankalinsa ya tashi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya ci apple na tsintuwa, sai yake ganin wato ya ci shubuha, ya ci haramun. Wanda mu a Najeriya tsintuwa ba ɗauke ta haramun ba. Dan Najeriya ya je Saudiya ba tsintuwa a haram, ya yi tsintuwa zai ɗauka, Balarabe ya ce haram haram, ya kalle shi ya ce tsintuwar. Sai ga akwai bukatan ya gano mai gonar ya bukaci ya yafe masa, sai ya fara zagaye gonar. Sai ya sa sai ya samu ƙofar da ake bi a shiga cikin gonar, sai ya shiga. Sai ya ga wani mutum yana ban ruwa a ciki. Sai ya samu mutumin suka gaisa. Bayan sun gaisa ya ce ya kai wannan bawan Allah, apple ne ya faɗo daga gonarka, sai da na ci rabi na gane daga gonarka yake, ga kayanka na rabin da ya saura, ga kayanka wanda ya riga ya shiga ciki na, kuma ina roƙo ka yafe mu. Nan take sai wannan mutum ya kalle shi ya ce to gaskiya ba zan iya yafe maka ba dan ba gona ta bace. Ya ce waye mai gonar? Ya ce ba a nan garin yake ba. Ya ce a wani gari yake? Ya ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa laila. Tsakanin nan garin da garin da yake tafiya ce ta 24 hours, sai ka kwana kayi ni kana tafiya. Sai ya shiru, sai ga to ya bar ya tafi ya shi gida, sai ga ba zai iya haƙuri ya ci rabin apple na haramun ba. Sai ya ce bari ya je garin ya samu mai gonar ya roƙe shi gafara. Sai ya kama hanya ya taka da ƙafa, sai da ya kwana, sai da ya yini ya kwana yana tafiya kamin ya isa gari. Bayan ya isa garin ya tambayi gidan mai gona, kuma aka nuna masa, Allah ya sa ya samu gidan. Ya yi sallama, mai gona ya fito. Mai ke tafe da kai? Ya ce kai kake da gona a wuri kaza? Ya ce eh. Ya ce to alhamdulillah. Kaga wannan rabin apple ɗin har ya fara bushewa? Ya ce eh. Ya ce na gonarka ne ya faɗo, na ci rabi sai na gane daga gonarka yake. Na shiga gonar na roƙi wanda na samu ciki ya yafe min, ya ce ba gonarsa ba ce, taka ce. Shi yasa na tako da kafa tun daga can na zo, abinda nake roƙo ka yafe min wanda na ci, saura kuma da ban ci ba ga kayanka. Mai gona ya kalle shi ya ce gaskiyar magana ba zan iya yafe maka ba. Ya ce yanzu duk wannan wahalar da na sha awa 24 ina tafiya da kafa ba za ka yafe min ba? Ya ce ba zan yafe maka ba. Ya ce saboda me? Ya ce tsautsayi ya hau kanka. In kana so na yafe maka ina da sharaɗi guda ɗaya. Akwai ƴa da nake da ita, na rasa wanda zai aure ta a duniya. In ka amince za ka aure ta to sai in yafe maka. Ya ce me yasa kowa ya ce ba zai aure ta ba? Ya ce saboda kaga na farko gurguwa ce, akan wheelchair take, ba ta iya tashi tsaye, a zaune take kullum, ba ta iya tashi. Na biyu makahuwa ce. Na uku bebiya ce. To wa zai aure ta? Makahuwa, gurguwa, kurma, bebiya, to wa zai aure ta? Sai ya kalle shi ya ce yanzu sai na aure wannan yarinyar zaka yafe mu? Ya ce idan baka aure ta ba to sai dai mu haɗu a lahira a shari'a. Ya ce na haɗa ka da girman Allah ka yafe mun. Ya ce gaskiyar magana ban yafe maka sai zaka aure wannan. Ka bani ansa da wuri, sauri nake zan tafi. Sabit ibn Qais yana kuka yana roƙon mai gonar da mai gonar ya yafe mashi. Hankalinsa ya tashi, ya sadda kansa ƙasa ya ce allazina idza asabatuhum musibatu. Mai gona ya ce me ka faɗa? Ya ce a'a ina ganawa ne da ubangiji na. Ya ce to yi sauri ina da aiki a gabana. Ƙarshe ya ce mai gona wallahi da in je lahira Allah ya min hisabi kan wannan, na yadda zan aure ta. Ya yadda zai me? Zai aure ta. Mai gona ce to a ɗaura auren yanzu. Nan take aka kira masu ɗaurin aure aka ɗaura. Aka bar shi tsugunna a ƙofar gida shi kadai. Mai gona ce to ga ɗakin amarya ka can, maza tashi ka ci.
Sabit ibn Qais ya kama hanya, ya zo bakin ɗakin amarya, ya ja labule, ya ga ga amarya a zaune, amma ta bashi baya, ta bayanta yake gani ba ta gabanta ba. Zai yi sallama, ya ce as, sai tuna ashe kurma ce. Idan ya sallama za ta ji? Za ta ansa? Sai ya dakata tukunna. Can sai ya tuno, a'a, ai annabi ya ce idan kai wa mutum sallama, assalamu alaikum lada 10, assalamu alaikum wa rahmatullahi lada 20, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu lada 30. Idan mutumin ya ansa ya samu irin wannan ladar, in bai ansa ba waɗanda suka fi shi daraja mala'iku za su ansa maka. Sai ga to menene illa a ciki, bari ya sallama ko bata ansa ba ya samu lada 30 kuma mala'iku za su ansa. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kusa abin da ya faru? Faja'ahu sautun ka sautul bulbuli wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai ya ji wata murya, tunda ya zo duniya bai taba jin murya mai zaƙi kamar muryar ba. Wato kamar irin kanarin nan da yake kuka a cikin gona, an ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabit ibn Qais ya shiru a cikin ransa ya ce wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masmu'? Ashe da aka ce mala'iku za su ansa, mala'iku za su ansa da ƙarfi ne har ka ji shi alhamdulillah ya ji muryar mala'ika. Ya tsaya yana al'ajabi, ya ji muryar mala'ika, sai ga amarya ta miƙe tsaye, wacce aka ce masa gurguwa ce ba ta iya tashi. Sai ga tawo U-turn ta juyo. Da ya kalli fuskarta, tun da ya zo duniya wata zankaɗaziya ce bai taɓa ganin kyakkyawar mata a duniya kamar ta ba. Sai ta fara ba da step ta nufo inda yake, left, right, left, right. Sabit ibn Qais nan take ya da kansa ƙasa, ya ce subhanallahi al-khaliqil azim. Ta ce mai gida lafiya? Ya ce mai gidan wa? Ta ce mai gida na. Ya ce ba gaskiya kika faɗa ba. Ban gane ba gaskiya na faɗa ba. Matar da na aura babanta ya ce min makahuwa ce. Ta ce ƙala innani amya li'anni la anzuru ila maharimillah. Ya ce maka ni makauniya ce saboda ido na bai kallon abin da Allah ya haramta. An ce gurguwa ce, ta ce kafan nan tawa bata taɓa takawa ta je inda Allah bai yadda ba. An ce kurma ce, ta ce kunne na bai sauraron abin da Allah ya haramta. Ina ma aka wannan matar Sokoto daga ikon Allah. Ta ga wacce 24 hours ba ta da aikin yi banda sauraron wa'annan kula fa'ur rashidunan mata da ke Kano, banda su ba ta da aiki. Ita a saurari Qur'ani ma bai cikin ajandarta. Saboda haka duk baƙaƙen aljanun anguwar a gidanta suke fati da daddare, saboda kullun kiɗa yake tashi a gidan. Idan wayayya ce kuma ba ta aiki banda sauraron irin su Mariah Carey, su Shakira, su Ashanti da sauransu. Wato Sabit ibn Qais sai ya ga ashe uban yarinyar ya tarbiyyanci yarinyar ne, ya rasa wa zai aurarwa saboda tarbiyyar da ya bata. Sai ya ga yau ga mutumin da ya taso ya yi tafiyar awa 24 don neman a yafe masa rabin apple da ya ci. Wannan nagartaccen mutum ne wanda ya cancanci a bashi ya. Shi ya sa ya masa wannan tarkon ya aure masa da yarinyar. Kun san wani abin ban sha'awa, ta hanyar wannan aure ne aka haifi Imam Abu Hanifa, wanda yana daga cikin al'a'imma al'arba'a, wa'annan gingima gingiman malamai guda huɗu da suka amfani addini a duniya, yana cikin su. Wannan shi yake nuna muku magabata wajen aure sukan yi ƙoƙari su samo nagartacciyar mata ne. Abdullahi ibn Wada'a ɗalibi ne na Sa'id ibn al-Musayyib, wato ɗalibi ne mai hazaƙa. Sai ya ɗan yi kwanaki bai zo makaranta ba. Ran da ya zo makaranta, ƙa'ida ce ta malami na ƙwarai, idan ɗalibi bai zo makaranta ba wani lokaci in ya zo ya tambaye shi me ya faru, ya kai ba maganin ka makaranta 'yan kwanaki. Ya ce Allah gafarta malam, matata ce Allah ya rasuwa. Me yasa baka sanar da mu ba mu je a yi jana'iza tare da mu? Ya ce Allah gafarta malam, akwai nauyi da yawa a kanka, ga karantarwa, ga ansa fatawa, ga ya lissafa masa. Ya ce to yanzu ka yi aure ne? Ya ce Allah gafarta malam, duk garin nan wa zai ɗauki sai ban aura? Ba wanda zai iya bani ishi. Saboda me? Ya ce saboda talauci da Allah ya haɗa ni da shi. Duk duniya abin da na mallaka dirhami 2. Kamar yanzu a samu mutum duk duniya abin da ya mallaka naira 20, wa zai ɗauki ya bashi? Ya ce babu wanda zai ɗauki ya bani. Sa'id ibn al-Musayyib kusan duk tabi'an da ya rayu da su ɗalibansa ne, shi yasa ake masa kirari da akirul mutaqaddimin. Kusa abin da ya faru sai ya ce akwai wanda zai baka isa. Ya ce wa ala gafarta malam, ya ce ni zan baka ‘yata ka aura. Ya ce wace ‘yar taka? Sai ya ce wance, sai ya faɗa masa sunanta. Nan take sai wato ya ji labarin kamar tatsuniya, saboda ya san yarinyar Ɗan khalifa na lokacin yake neman aurenta, yarinyar ɗan shugaban ƙasa ne zai aure ta, za ta tafi presidential villa. Kamar alaramma ne a ce yana neman yarinya, kuma ga ɗan gwamnan jihar Sokoto yana neman yarinyar. Wa za a ba? Ba ku an samu ba. To ɗan shugaban ƙasa ne, ba ɗan gwamna ba yake neman yarinyar, za a hana shi a ba almajiri wanda banda karatu ba abin da yake da shi. Wato sai ya tsaya na Sa'id ibn al-Musayyib ya ce, kai, na baka, ka ce ka karɓa. Ya ce na ansa. Ya ce jama'a ku shaida. Dirhami 2 kawai yake da shi, dirhami 2 ya isa. Jama'a suka ce mun shaida. Sai fara kudubatul haja, innal hamdalillah. Kami ai haka ya gama, ya ce an gama daura aure, tashi ka tafi gida, ka zama ango. Abdullahi bin Wada ya kamo hanya zai tafi gida, shi kadai yana surutu akan hanya, ina wannan wani irin aure ne, sai ka ce auren yar bebi. Ya koma gida sai ya gagara bacci a cikin dare. Damuwar shi maganar nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Sai ya ce bari ya san yadda zai yi, in Allah ya kai mu gobe zai je ya ce yana so ya ga yarinyar, a bashi dama ya ganta. Idan an yadda ya ganta, to daga nan zai gano magana gaskiya ce ko ba gaskiya ba. In an hana shi ganinta kuma, daga nan sai ya cika rigarsa iska sai inda dare mashi. To can kuma sai ya tunanin to zai je ganin amarya, ai ya kamata ya dan mata kyauta. To ina zai samu kuɗin da zai bata? Wa zai bashi bashi? Ga mutane ba su san ba malamai bashi. Yana cikin wannan tunani sai ya ji ana sallama a ƙofar gida. Sai ya kawo mu hanya ya zo, bai buɗe ƙofar gida ba, ya ce wa ke sallama? Mai sallama ya ce Sa'idu ne. Ya ce wani Sa'idu? Ya yi tunani ya gagara tuno wani Sa'idu. Sai ya ta maza ya buɗe ƙofar gida, yana budewa sai ga Sa'idu ibn al-Musayyib, surukinsa, malaminsa wanda ya bashi ya ɗazu. Yana ganin sa hankalin sai tashi, ya ce Allah gafarta malam, lafiya zaka zo gidana da daddare, ba za ka aika in zo ba? Ya ce abin da ke tafe da ni, ni ya kamata na zo, ba kai ya kamata ka zo ba. Me ke tafe da kai, Allah gafarta malam? Ya ce ka manta kai ango ne, an ɗaura maka aure ɗazu. Ya ce Allah gafarta malam, auren kan dama da gaske ne? Malam ya ce a to dama ana aure da wasa ne? Ai ba aure da wasa. Ya ce to yanzu me ya faru? Ya ce kana goro kayi sabuwar amarya, mu barka ka kwana kai kaɗai, ba mu maka adalci ba, amaryarka muka kawo maka. Ina amaryar take? Dama sai Ibn Musayyib irin masu jiki ɗin nan ya sa alkyabba, yana dan kaucewa sai ga wani abu a cikin lullubi, ya ce ke wuce daga ciki. Sai ta wuce. Ya buɗe baki ya gagara rufe ƙofar gida, ya ce ka rufe ƙofar gidanka. Ya rufe ƙofar gida, ya ce na bar ku cikin amincin Ubangiji, ya kama hanyar sai ya tafi. Amarya ta jira ya gagara yi mata magana, ta shiga cikin gida, ta shiga ɗaki. Abinda ta samu a ɗakin daga tabarma sai gwangwanin alwala sai jakarsa ta makaranta a rataye, iya abin da ke cikin ɗakin kenan. Ta zauna ya gagara yi mata magana, amarya sai ta kama hijabi sai ta cire. Da ya kalle ta sai ya razana, tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Ba dan ya tsorita ba, Abdullahi ibn Wada'a hafizin Alqur'ani ne, ya haddace Alqur'ani mai girma. Da ya kwankwasa amarya sai ya ga ashe shi bai isa ya karatu gabanta ba, ta fi shi ƙwarin hadda, ta fi shi tajawidi, tana karanta Qur'ani qira'atan mutqanatan mujawwada. Da ya dawo ɓangaren hadisi, shi hadisan kawai yake haddacewa, sai ya ji ita da hadisan da rijalul hadis gaba ɗaya take haddacewa. Ya dawo ɓangaren adab, duk wani fanni na ilimi sai ya samu amaryar ta wuce shi. Kai sai ya gane ashe ma ya huta zuwa makaranta daga yau, Allah ya kawo malam har gida ya jefa ya cafke. Da Allah bari in tambaye ku, wani laifi wannan baiwar Allah za ta masa ya ce na sake ki? Wace irin kima yake ganin mahaifinta da shi? Abin da nake so na nuna muku shine, yawanci mu muke zubar da kimar aure tun kamin a yi shi. Shine mazaje ba su cika yin aure don Allah ba, ana auren mace ne kawai domin kyanta. Sai ka ga yarinya mai ƙoƙarin ibada da bauta ga Allah, in ba kyakkyawa ba ce ba za a aure ta da wuri ba. Ka ga yarinya ɗan iska fitsararra, amma idan kyakkyawa ce zankaɗaziya kalar gari, kaga ana layi ƙofar gidansu, sai ka ce gidan mai ana gosulo, kowa yana so ya aure ta. Wannan shi ya jawo mata da dama ba su riƙe addini ba. Damuwarku kawai ku zama kyawawa. Sai ta zauna gaban dressing mirror in za ta fita waje sama da minti 30, wai kwalliya ake, a ɗiga wannan, a dangwala wannan, a barbaɗa wannan, a zana wannan, ga jagira, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jalebe. Saboda an ce ba za a aure ta ba sai ta zama kyakkyawa. Bilicin da mata suke yi yana kashe musu fatar jiki, amma an ce ba za a aure ta ba sai ta yi kyau. Wannan sai yasa sai ta ce bari ta yi bilicin din domin ta samu wanda zai aure ta. Da maza sun aje ka'ida ba za su auri mace ba sai ta haddace izo 10, da za ku sha mamaki, daga nan zuwa shekara 5 sai ka nemi yarinyar da bata haddace izo 10 ba a cikin garin Sokoto ka rasa. Da cewa muka ba za mu aure ta ba sai ta sa hijabi, da da wuya ka samu yarinyar da ba ta sa hijabi. Wannan shine babban matsalar take faruwa. Amma tunda an ce sai kun yi kyau, shi yasa kuke fita irin wacce kuka ga dama, in ba irin ko wa'anda Allah madaukin sarki ya cece su ya fahimtar da su sunna ba. Shi yasa ƴaƴanku suke ɗinki na shegantaka ga yanan iri-iri. Kaga yarinya ƴar musulmai ta fito da wani ɗinki, abinda zai baka haushi kuma telan da ya ɗinka rigar musulmi ne, wataƙila ma yana kiran kanshi Ahlus sunna, amma wai haka yarinya za ta zo ta tsaya gabansa, Akwai wani ɗinki da suke cewa fitted, wai ana so ɗinkin ya bi jikinta gaba ɗaya kamar an mata fenti. Wannan ya sa kowane kwana da lungu da saƙo da ke jikinta sai an gwada. Kawai wani ƙaton banza ƙaton wofi, yar mutane ta zo ta tsaya a gabansa, ya ɗauko wata yar tape wadda ita yake gwadawa, ya ce to juya, sai ta juya, sai ya ɗora mata a kafaɗa, sai ya jawo zuwa wannan kafaɗar, sai ya kalli yaronsa, shi kuma yaron yana riƙe da takarda da biro, ya ce masa 17, sai ya ce to, ya ɗoro mata tape tun daga gadon, tun daga wuyanta, ya bi bayanta har zuwa iya kas, wato daidai saitin cibiyarta inda nan ake so rigar ta tsaya. Sai ya kalli yaro ya ce 13, sai yaron ya rubuta. Sai ya ce ta juyo, ta ɗaga hannayenta, ya saƙa hannunsa wai ya sa tape zai gwada shan cikinta. Sai ka ce ya biya sadaki, ya saƙa tape wai ya ainihin wato gwada. In ya gwada nan kuma ya ce 12. Duk wannan shegantakar abin da ya jawo aure da aka daina sa Islam a lokacin da za a yi shi. Allah ka gafarta mana. Abu na uku da ayar take karantarwa, saboda lokacinmu yana tafiya, shine tana karantar da mu yadda ake zamantakewa na aure. Yadda ake me? Zamantakewa na aure. Islam ya aje ka'idoji waɗanda idan an zo za a yi zaman aure a kansu ake so a yi zamantakewa. Waɗannan ka'idoji rashin bin su shi ya kawo rayuwar aure tamu ta dagule a halin yanzu, wanda aure asalinsa ya kamata ya zama rahama ne, amma idan ka kalli wasu gidaje sai ka ga rayuwar da ake a cikin gidajen rayuwa ce irin ta bala'i, kamar rasa ya zaka iya siffanta wannan rayuwar. Saboda me? Saboda rashin bin sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen zamantakewa irin ta aure. Allah maɗaukin sarki ya gina aure akan abubuwa guda biyu, shine mawaddatan wa rahama. Mawadda, ƙauna da soyayya, wa rahama da tausayi. Wa'annan su ne abubuwa guda biyu da Allah maɗaukin sarki ya gina aure akai. Shi yasa shi mijin aka sa masa ƙa'idoji da ake buƙata ya kiyaye, ita matar aka saka mata ƙa'idoji da ake buƙata ta kiyaye, wanda idan miji ya kiyaye wa'annan ƙa'idoji, mata ta kiyaye wa'annan ƙa'idoji, to za a samu zamantakewa mai daɗi a cikin zamantakewa irin ta aure. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa, ma haqqu zaujati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗaya daga cikinmu a kansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai lissafa masa, sai ce an tut'imaha idza ta'imt, ka ciyar da ita matuƙar kai ka ci abinci, wa taksuha idza tasait, ka tufatantar da ita idan kai ka ɗinka tufafi. Wa'annan haƙoƙi na ciyarwa da tufatantarwa suna cikin haƙoƙi da ake ce hukukun madiya, haƙoƙi wa'anda da kuɗi ake ɗauka a ba da wa'annan haƙoƙi ɗin. To bayan wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wala tadribil waja, duk laifin da matarka ta maka kada ka mare ta. Haramun ne miji ya mari fuskar matarsa, saboda fuskar ɗan adam tana da daraja, duk wanda ka mare shi ka tsinka masa mutunci. Sannan annabi ya ce wala tuqabbih, sannan kada ka yadda ka munana wa matarka, kar ka ce mata mummuna. Idan ka faɗa wa matarka mummuna har abada ba za ta manta ba. Wala tahjur illa fil bait, sannan kada ka ƙaurace wa matarka illa fil bait, sai dai a cikin ɗakinta. In kana kan gado in ta baka haushi ya halatta ka sauko ƙasa ka kwana. In wuyan ka ya ciwo kamin gari ya waye wannan ya rage naka, amma dai ba a yadda ka fita daga cikin ɗakin ba. Malamai sai suka ce su kuma wayannan ka'idojin da manzon Allah ya bashi su ne haƙoƙi da ake ce huququn gairu maddiya, haƙoƙi wayanda ba da kuɗi ake ba da su ba, haƙoƙi ne irin na zamantakewa. Haƙoƙi irin na zamantakewa suna daga cikin haƙoƙin da suka fi wahala a wajen auren raki namu a halin yanzu. Malamai sun ce daga lokacin da ka auro mace akwai haƙoƙi da yawa na zamantakewa da suke da shi a kanka. Haƙƙi na farko, ana so ka yi haƙuri da kyanta, ko da ba kyakkyawa ba ce sosai, don ka ga wacce ta fi ta kyau a waje, haramun ne ita ka cutar da ita saboda wannan. Ko ka auro wacce ta fi ta kyau daga baya, haramun ne ka cutar da ita saboda wannan. Ɗaya daga cikin magabata an taɓa tambayarsa, a duniya wace ibada kake tsammani za ta kai ka aljanna? Ya ce in Allah ya bani aljanna da rahamarsa, abu ɗaya nake tunanin zai zama dalili. Aka ce menene wannan abu? Ya ce sanda nake matashi na yi farin jini, 'yan mata suna so su aure ni a lokacin ina ɗalibin ilimi, amma sai na ƙi saboda ina neman karatu. Ya ce ran nan da daddare sai ga wata mata ta zo wajena, ta ce ya kai wani, na haɗa ka da girman Allah ina so ka aure ni. Ya ce sai ya ji ba zai iya haƙuri ba, ba zai iya daurewa ba, bari ya aure ta. Sai ya ce waye babanki? Sai ta faɗa masa. Sai ya ce zan aure ki, zan je in nemi izini a wajen babanki. Washe gari ya je ya samu mahaifinta ya gaya masa, ya ce ya yi mamaki yadda ya ga mahaifin cike da murna da farin ciki. Aka ɗaura aure. Bayan amarya ta tare, Sai ya ga amaryar ashe gurguwa ce kuma tana da cin zanzana, sannan idonta ɗaya. Ya ce da kamin na aure ta na san haka take ba zan aure ta ba. Ya ce amma tun da na riga na auro ta, a yanzu tana da haƙƙi a kaina in yi haƙuri da rashin kyanta, dole in yi haƙuri da shi. Ya ce haka na zauna da shekara 15 ban sake ta ba har Allah ya karɓi rayuwarta, ko ban taɓa tauye mata haƙƙi ko ƙwara ɗaya tallin ba. Ya ce wata ran idan zan fita sai ta kama kuka saboda tana so na sosai, ta ce ita tana so in zauna ta rinka kallo na. Ya ce ban son zama kusa da ita saboda muninta, amma dole haka zan zauna ta mun ƙuri da ɗan idonta nan ƙwara ɗaya, ba zan iya tashi in fita ba. Wannan haƙƙi ne da ake buƙata ka baiwa matarka, haƙƙi ne da take da shi. Ko ba kyakkyawa ba ce, matuƙar ka aure ta to ana so ka yi haƙuri da kyanta, kuma kullum ka wasa ta ka yi baken nata. Ana so ka wasa ta. Ya halatta ka wasa matarka ka yi bakenta, ya halatta. In ta yi kwalliya ka kalle ta ka ce matan nan wallahi kullum kaman yarinta kike karawa, kuma kyanki yana ƙara jaddaduwa a cikin gidan nan. Ta ce kai dai ka cika zolaya, kuma ƙarya take aranta ta ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka ana so kullum ka yaba ta, ka wasa ta, ka koɗa ta, ka nuna mata duk Sakkwato ba kyakkyawan mata kamanta. In da ce ba gaskiya ba ne, ga kyawawan mata nan, ka ce to ni ina gaya miki abin da ido na ya gani, ni Allah bai gwada min wacce take da kyau kamar ki ba. Zaka ga zamantakewa ku ta ƙara kyau, ta ƙara inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana yaba kyan matansa. Yakan kalli Aisha radiyallahu anha ya ce mata ya Humaira, ya ke yar jawur jawur. Wato kun ga ai yana nuna kyakkyawa ce, ko ba abin da yake nunawa kenan ba. To wannan yana daga cikin abin da ake buƙata ka yi wa matarka domin nuna mata ƙauna da soyayya. Har yanzu yana daga cikin haƙoƙi da ake buƙata ka nuna wa matarka a wajen zamantakewa, ana so ka nuna mata tausayi. Duk sanda ka ganta cikin damuwa ka lallashe ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa shigowa cikin gida sai ya samu Safiya tana kuka. Manzon Allah ya matso kusa da ita, ya kama hannunta, ya ce ya ke Safiya, me yasa me kike zubar da hawaye? Da tana kuka, da annabi ya kama hannunta sai ta ji hawayen sun tsaya saboda ƙaunar da take yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya sa hannayensa masu daraja ya ainihin share mata hawaye a idanunta. Ya ce me yasa kike kuka? Ta ce ya Rasulallah, Hafsa ce ta ce mun yar ba Yahude, saboda ita Safiya ba Yahudiya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ke kwantar da hankalinki, ba matar da za ta nuna miki daraja, domin ke yar annabi ce, shine Annabi Musa alaihi salam. Babbanki annabi ne, shine Annabi Haruna alaihi salam. Mai gidanki annabi ne, Annabi Muhammad sallallahu. Wace mata ke da daraja irin taki? Yar annabi, babanki annabi, babbanki annabi, mijinki annabi. Safiya da tana kuka ba ta san sanda ta fashe da dariya ba. Wannan yana nuna in ka samu matarka cikin damuwa, yana daga haƙƙi na zamantakewa ka lallashe ta, ka sanya mata zuciya. Ba tana cikin ɓacin rai da baƙin ciki ka ƙara guma mata baƙin ciki ba. Shi yasa masu hawan jini yanzu a Najeriya kashi 60 cikin 100 mata ne fiye da mazaje, saboda tururin baƙin ciki da suke fama da shi a wajen zamantakewa. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Yana daga haƙƙi da matarka take da shi a duk lokacin da ka auro ta, ana so ka yi haƙuri da kurakuranta. Idan ta yi kuskure ana so ka yi haƙuri da shi. Ɗaya daga cikin magabata ya ci abinci zai wanke hannunsa, ya ce matarsa ta zuba masa ruwa. Ta ɗauko buta, buta ta ƙarfe ce. Wajen zuba masa ruwa shi yana tsugune, ita tana tsaye, sai buta ta kubuce, bakin butar sai ya sari kansa, sai kan ya fashe, sai jini ya rinka zuba. Da ya daga kai ya kalle ta sai ya ga hankalinta ya tashi, sai ya fashe da dariya. Ta ce mai gida na fasa maka kai kana dariya. Ya ce ke Allah muke albarka, dama gurin yana mun ciwo, ina so in je wajen wanzan ya mun ƙaho ya tsaga wurin jinin ya zuba. Yanzu kin hutar da ni tafiya, kin hutar da ni biyan kuɗi, Allah ya ƙara miki albarka. Ya faɗa mata wannan domin ya lallashi zuciyarsa ta. Ta yi kuskure, to wannan kuskure da ta yi yana so ta samu kwanciyar hankali, domin ba da gangante ba. Tunda ba da gangante ba bai kamata ya hukunta ta ba. Shi ma akwai kurakurai da yake yi wa Allah, yana so Allah madaukin sarki ya gafarta masa. Mu babban matsalar da ake samu, sai ka samu mutum zai zo gida, buta kawai zai daga babu ruwa a cikin rinka bala'i. Kuma butan nan ba kullum ana sa ruwa, yau ne aiki ya mata yawa bata zuba ba, amma kaman zai tada gidan sama yana buta ta, billahi lazi ko dai a sa butan nan ruwa ko a yi bala'i. Allah tsine wa buta kana albarka. Yana daga abin da ake buƙata a kyautata zamantakewa idan kana zaune da iyali, nuna mata ƙauna da soyayya. Wannan yana daga cikin kurakurai da muke yi a wajen auren mu. Yawanci mazaje ba a sanya ya kamata a nuna wa mata soyayya ba. Shi yasa za a ga sunnonin soyayya a cikin gida mafi yawa ba a ɗabbaka su. Na daɗe ina faɗa, abin yana ɓata mun rai. Yahudawa da Turawa su suka ɗauka suke aikatawa, alhali sunnoni ne na annabin. Ba daɗewa ba muka yi wa'azi a garin Koko akan wasu matsaloli masu kama da wannan.
Mai martaba Sarkin Koko da safe ce yana so a kawo ni fadarsa. Da na zo ya ce, "Malam, da ka san abin da yake faruwa a garin nan," ya ce, "da ka gane cewa lalle wannan wa'azin akwai bukatan ku ci gaba da yi shi." Ya rinka ba mu wasu labarurruka masu ban tausayi ƙwarai da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kalli yadda yake rayuwa da iyalansa. An tambayi Aisha radiyallahu anha, wai annabi in yana cikin gida me yake yi? Tace kana fi mihnati ahlihi, yana taya iyalansa aikin gida ne. Yana taya iyalai me? Me aikin da mata ke yi gida? Shara, tankaɗe, ko wanke-wanke. Annabi yana taya matansa aikin cikin gida. Yanzu me kuke tsammani da zan je gidan Dr. Mansur sai in samu matar shi ta bashi yankan kubewa ko yankan alayyahu, ko same shi da rariya yana tankaɗe? A kaga sai mu ce ya zama ɗan kalata ci. Amma sunnaye ko ba sunnaye ba? Sunnaye. Mace takan yi farin ciki tana dan wani aiki irin nasa na cikin gida, ka dan shigo ka ce zaka taya ta. Saboda me? Saboda ƙauna da soyayya. Yana daga nuna wa mata ƙauna da soyayya cin abinci tare da matar gida. Idan za a ci abinci, a ci abinci tare da wa? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yakan ci abinci da matansa. Aisha radiyallahu anha tace har gurgure gurguren kashi muke yi tare da annabi. In ya gurgura ya miƙo mun in gurgura, in yi passing masa kashin ya gurgura, ya yi passing mun back. Ta ce in zai gurgura sai in tsaya in ga ina zai sa bakin shi, sai na ga daidai inda na sa bakina nan ya saka. Ta ce sai in ji wani daɗi ya kama ni a wannan lokaci. Yana daga nunawa mace soyayya ka kira ta da sunan da ta fi so. Idan misali sunan matarka Zainab misali, amma a gidansu ana ce mata Kande, to kai kar ka kira ta da Kande, kira ta da sunan da ta fi so, sunan da ya fi daɗi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sunan da yake kiran matansa da su, sunan da suka fi so ne. Annabi har kunya yayi wa Aisha, yakan ce mata Ummu Abdullahi, saboda ta lura da ƙaunar da take yi wa Abdullahi ibn Zubair. Annabi sunan Aisha yakan dan canja shi ya masa style don ya nuna mata soyayya da ƙauna. Maimakon ya ce ya Aisha, sai ya ce ya Aish. Ya yi daɗi ko bai daɗi ba? Ba ku an samu ba. Aisha radiyallahu anha ta ce Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ce mun, ya Aish, inna Jibril ya qara'u alayki salam. Ya ke Aish, Jibrilu yana gaida ke. Tace sai na rasa wanne yafi daɗi a ciki, gaisuwar Jibrilun ko da annabi ya ce ya Aish. Yana daga abin da ake buƙata nuna wa mata ƙauna a cikin gida, wasa na nishaɗi tare da matar a cikin gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har tsere tsere yakan yi da matarsa, a ja layi, a yi on your marks, ready, go, su fita da gudu shi da mata a gawa zai tsere wani, saboda ɗebe mata kewa. Wannan ya faru akan hanyar annabi ta zuwa jihadi ko kan hanyarsa ta zuwa ta dawowa da gida daga ainihin wato fagen daga. Yana daga nuna wa mace ƙauna a cikin gida cewa matarka ina son ki. Mazaje da dama daga mazaje akwai wani wai nauyi yake ji ya ce wa matarsa, wai dalilin sa kawai shine wai ta haifi 'ya'ya bakwai, wai ya zai iya ce mata yana son ta, wai kunya yake ji. Sanda take budurwa kuma da ya je gidansu, ga gemu ga saje ga ɗagaggen wando, bai ji kunya ba, haka ya sallama ta fito ta ce lafiya, ga shi ƙiƙam, ya sunanka? Adamu. Daga ina? Daga Angorogo. Me yake faruwa? Billahi lazi na ga kin wuce ne, tun daga nan ke nake tunani, in na rufe ido ke nake gani, ni ko manomin dankali ne da albasa, ina kiwon tattabaru. Da labarin da ya shafe ta da wanda bai shafe ta babu wanda bai gaya mata ba a ranar. Amma wai yanzu saboda ta dan haifi yara, wai kunya yake ji da nauyi, ba zai iya ce mata yana kaunarta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake kaunarsa ka ce kana kaunarsa. Shi yasa bature da safe in ya tashi sai ya ce wa matarsa "I love you." In ya dawo daga office abin da zai fara, in ya bugo mata waya daga office, ko an gama wayar bai ce yana son ta ba, sai ya sake buguwa. In ta ce "What happened? Me ya faru?" Sai ya ce "I forgot to say that I love you. Now I love you." Ta ce "Thank you." Sai da dan soyayya hakan nan. Sunna ce ta annabi mu, mu ya kamata mu yi wannan, ba bature ne ya kamata ba. Yana daga nuna wa mata ƙauna wanka tare da mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da matansa yake wanka. Kai wanka tare da annabi, yakan yi wanka tare da matarsa da bokiti guda ɗaya, suna wankan hannayensu yana haɗuwa a cikin ruwa. Yana daga nuna wa mace ƙauna sumbantar mace, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce annabi ko alwala ya zai je masallaci, in akwai ɗaya daga cikin matansa sai ya bi kusa da ita ya kissing ɗinta kamin ya wuce masallaci. Wanda masallaci zai je ya sumbanci matarsa, me kake tsammani idan ya dawo? Wannan sunnar ma musulmai sun daina ɗabbaka ta, sai aka bar wasu wa bature in zai fita waje ofis sai ya yi wa matarsa kiss kamin ya tafi. Alhali sunnar annabi mu ce. In ya manta ko ya je bakin ƙofa, in ya tuna sai ya waiwaye ce hi.